Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ba Ahlul Kitab Ba Ce, wanda marubuciya Maryam Jita ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda bin su mazauna falon suka yi da kallo, amma babu wanda ya ce musu komai. Sai dai Fahad kam bai ji daɗin hakan da ɗan uwansa ya masa ba, aƙalla ko gaisawa ne sa yi da Fatima. Kuma ko gashin farin ciki ai ya dace ya nuna masa akan musuluntar Fatima. Amma ko ɗaya, Ummi ce ta umarci Zinat ta kai ta ɗakin da yake fuskantar nata ta huta. Har da Fahad aka wuce ɗakin, Ummi da Abba suna ta saka musu albarka. Cikin ɗakin ma rarrashinta suka yi ta yi sai da suka ga ta ɗan saki ranta. Sannan Fahad ya tafi ɗakinsa. Haka Fatima ta kwana cikin familin Fahad cikin aminci da kulawa, duk da ta bar mahaifanta. Amma nutsuwar da take ji a zuciyarta ya fi na da. Kowace sallah ta yi sai ta ji nutsuwa na ƙaruwar mata a cikin zuciyarta. Ba su sami isasshen barci da Zinat ba, kasancewar ta hana Zinat ɗin tafiya wai sai ta koya mata karatu. Ganin Fatimar mai wayayyen kai ce ya sa Zinat ta sake ta koya mata abubuwa da suka shafi addinin Musulunci. Har dare ya ja. Da asuba ma sai da ta sanar da Fatima daraja da ƙimar raka'atanil fajr, tana cewa manzon Allah ya ce raka'atanil fajr ya fi duniya da abin da yake cikinta, don haka idan da hali ki yi, Anty Fati. Godiya ta mata sosai, sannan suka gabatar da sallah. Bayan sallar ma zama suka yi tana koya mata azkar masu sauƙi. Misalin ƙarfe 8 Ummi ta turo ƙofar ɗakin tare da sallama, ganin su tai sun sha wanka kamar za su je biki. Sunkuyar da kai Fatima ta yi cikin jin kunya, Ummi ta gaishe ta. Ita ma cikin sakin fuska ta amsa tare da tambayar ta baƙunta. Sannan ta juyo ta amsa gaisuwar da autarta take mata. Na ji daɗi da na gan ku a shirye, dama abbanku ne ya turo ni. Ku shirya, anjima bayan break za ku fita da Fahad. Ku taya Fatima zaɓo kayan da za ta dinga amfani da su da duk wani abun da take buƙata. Duk abin da bai mata a ɗakin ba sai ku faɗa. Su ma sai a canza su. Daga nan za ku wuce Ruwan Kuɗi Motors ta zaɓi motar da take so. Godiya Fatima ta yi tare da musu addu'ar gamawa lafiya. Kar ki damu Fatima, ba godiya irin haka a tsakaninmu, ke ma ‘ya kike a gare mu. Allah ya miki albarka. Amin suka ce ita da Zinat, sannan Ummi ta bar ɗaki.
Kuɗin da aka kashe wa Fatima kuwa ba magana, don sayayya har ta ɓaci, babu abin da babu. Kayan auren 'yar gata sai haka. Mota kuwa ƙirarsu ɗaya da wacce Fahad ya kai mata ya sake zaɓa mata, sai dai wannan ruwan zuma ce. Wadatar biki wai tsarki da romo. Haka Fatima take rayuwa a cikin aminci da jin daɗi da walwala, domin riƙon da mutanen gidan suke mata ba na wasa ba ne, tamkar 'yar cikinsu suka mai da ita. Tun tana ɗari-ɗari da su har ta sake, ba kamar Ummi da take lallaɓa ta kamar ma ita ce autarta. Abba kuwa kullum kafin ya fita sai ya sa an kira masa ita, ya tambaye ta ko tana da damuwa ko buƙatar wani abu. Sai ya tabbatar ba ta buƙatar komai kafin ya bar gidan. Ƙara wa malamin da yake zuwa gida koyar da Zinat ya yi albashi a kan ya dinga koyar da su tare da Fatima. Islamiyyar da Zinat take zuwa ma yanzu tare suke zuwa da Fatima. Cikin kwanaki kaɗan ta ƙara samun gogewa a kan addinin Musulunci. Idan ba an faɗa maka musulunta ta yi ba, ba za ka gane ba. Ba za ma ka kawo a ranka cewar da ta kasance marar addini ba. Matsala ɗaya take fuskanta a gidan, matsalar Anty Minat da mijinta. Domin duk dariyar da Abid yake yi yana ganinta zai ɓata rai. Amma fa a cewarta. Ko ta gaishe shi a iya ƙoƙari kenan ya ce yawwa, daga nan baya sake cewa komai. Wani lokacin idan ta ji yana hira da Zinat har mamaki abin yake ba ta. Sannan zatonta na cewa baya son raini ne ya kau. Ta fahimci da ita kaɗai ne baya son magana. Don ko Fahad hira suke yi da shi tamkar shaƙiƙan abokai. Duk da cikin jan girma yake hirar tashi, amma da ya ganta zai bar gurin cikin hikima. Ganin hakan ya sa ita ma take gudunsa idan ba ya zama dole ba, kamar gurin cin abinci. Ba ta yarda su haɗu, nan ma daga gaisuwa ba ta yarda ta sake kallonsa. Matarsa kuwa rashin mutunci iri-iri take mata, amma ba ta taɓa yarda wani ya gane hakan ba. Ita ma Fatima ko Zinat ba ta faɗa mata ba, sai dai an ce wanda ya girme ka ya girme ka. Domin Ummi ta fara lura da take-taken Minat ɗin, hakan ya sa ta sa musu ido sosai.
Girki kala-kala Ummi take koya musu ita da Zinat, tun daga kan cimar Hausa people har na zamani, haka fannin drinks ta ma fi ƙwarewa a wannan fannin. Soyayya suke gudanarwa cikin tsafta, ba sa soyayyar zamani a cikin soyayyar nasu. Duk wani ƙoƙari Fahad da mahaifinsa sun yi don ganin sun daidaita Fatima da iyayenta, amma abu ya ci tura. Kai daga ƙarshe ma gargaɗin su Daddy ya da cewa duk ranar da suka sake taka masa gida sai ya yi shari'a da su. Wannan ranar Fahad kamar zai yi hauka, don ba don Allah ya sa da Abba suka je ba da zai iya yin rashin mutunci a gidan saboda munanan furuci da daɗin Fatima ya yi a kan addinin Musulunci. Wayyo ni Mairo, da baka je ba Abba ya ƙundume min su. Dole suka ba wa Fatima haƙuri cikin kalamai na rarrashi. Abba ya ce, Fatima, Allah ya sani duk wani ƙoƙari da zan iya na yi don ganin na daidaita ki da mahaifanki. Amma abin ya gagara. Dadinki ya ƙi ya fahimce mu, ki yi haƙuri ki rungumi wannan ƙaddarar. Mai yiwuwa haƙurin da za ki yi ya zamo sanadiyyar musuluntar iyayenki. Idan Allah ya so wataran sai ki ga sun karɓi musulunci, domin shiriya a hannun Allah take. Ki daure, wata rana za ki zauna inuwa ɗaya da iyayenki in Allah ya yarda. Ke dai ki dage da roƙar musu shiriya a gurin mahaliccinsu. A wannan rana Fatima ta yi kuka har sai da idanunta suka kumbura, daga baya zazzaɓi mai zafi ya rufe ta. Hankalin su Ummi da Abba idan ya yi miliyan duk ya tashi. Bare ma uban gayyar Fahad, shi kam kamar ma shi yake zazzaɓin. Kiran family doctor ɗin suka yi, ya duba ta tare da bata magunguna, ya ce ta rage damuwa kar hawan jini ya kama ta. Duk shariya da rashin kulawar da Abid yake yi sai da ya tausaya mata a wannan ranar. Daurewa kawai ya yi, amma ko cikin daren ranar juyi ya yi ta yi. Tunanin tsaka mai wuyar da Fatima take ciki ya dame shi, tashi ya yi ya jera nafilfili. Mafi girman addu'arsa ta wannan dare ita ce Allah ya daidaita tsakanin Fatima da iyayenta, ya kuma sanya nutsuwa da sassauci a zuciyarta. Uwar rashin mutunci kuwa sai ɗiban bacci take yi kamar mushen jaki. Ba ladubban barci ba komai. Tun daga wannan ranar Abid ya sassauta yanayin zamansu da Fatima. Yana amsa gaisuwarta yadda ya dace, sannan yakan saka ta cikin hirarsa jifa-jifa. Abba ya tsayar da auren Fahad da Fatima bayan kammala sabis ɗin Fahad da sati 2, kasancewar Lagos aka tura shi, a can zai yi bautar ƙasar nasa. Ita ma Fatima ta koma school. Zuwa wannan lokacin Aisha ta zo gidan su Fahad gurin Fatima ba adadi. Haka ƙannenta Amatullah da Amatul Rahman. Su ma sun zo gidan kusan sau 5, kowane zuwa kuma da irin kayan make-up da turaruka da mominsu Aisha take ba su, su kawo wa Fatima.
Karatunta ma ta ba da hankali sosai a kai, kamar yadda soyayyar ma ana tare. Kullum cikin yinsa suke kamar su tofar da yawu a ga kalmar love ta faɗo. Kullum a ba su yi waya ba su yi sau 10, kar ku ce idan an fara wayar ana taƙaitawa ne. Sai da Ummi ta taka wa Fahad birki a kan ya bar Fatima ta yi karatunta. Ba laifi dai sun rage, amma ba yawan kiran ba, kullum cikin jaddada mata irin ƙaunar da yake mata yake, tare da tabbatar mata ba shi da burin da ya wuce ya mallake ta a matsayin uwar 'ya'yansa. Ita kam Fatima idan ya faɗi haka murmushi take yi ta yi shiru, don yanzu ba ƙaramar kunya take zubawa ba, har abin yana ba wa Fahad mamaki. To dole ta yi kunya ai Fahad, hadisin Manzon Allah cewa ya kunya da imani an haɗa su guri guda ne, idan ɗaya ya tafi to ɗayan ma ya tafi. To ke yaya kike ciki kenan? Wacce idan faɗa ya haɗa su da wata za ku ji tana cewa kin san wallahi ni ba ni da kunya. To ki fara gaya wa jama'a su miki ta'aziyya don kin yi babban rashi. Sau uku Fahad yana zuwa gida bayan tafiyar shi, zuwansa na ƙarshe da ya yi da ƙyar ya koma. Duk ya tashi hankalinsa, ya tashi na Fatima, kuka ta yi sosai lokacin da suka raka shi airport. Sai da Ummi ta yi ta rarrashinta sannan ta yi shiru. Har ya fara hawa step ɗin jirgin sannan ya juyo yana kallon iyayensa tare da Fatinsa. Ya mata murmushi tare da ɗaga mata hannu. Yana isa Lagos bai kira kowa ba sai da ya fara kiran Fatinsa ya sake lallashinta. Abinka da sakaltacciya, tana jin muryarsa sai ta sake fashewa da kuka. Ki yi haƙuri my beauty, kar ki karyar min da zuciya, ki daure. Saura ƙiris na dawo gare ki gaba ɗaya har abada. Babu wani abu da zai sake nisanta ni daga gare ki. Haka dai ya yi rarrashinta kuma ba laifi ta ɗan samu natsuwa har suka ɗau tsawon lokaci suna hira. Kullum suna maƙale a waya kamar wasu sabbin aure, haka suka kasance. Har lokacin dawowar Fahad ya yi, shirye-shirye ake yi sosai na tarbar Fahad. Ba ji ba gani. Idan na ce shirye-shirye ina nufin shirye-shirye irin ban mamaki nan, duk girman gida irin na su Fahad sai da kowane lungu da saƙo ya shaida.
Ta shaida ɗa ɗaya tamkar da miliyan zai dawo, gaba ɗaya fentin gidan aka canza. Haka duk wani abu da ya kasance a cikin gidan ko a compound ɗin gidan sai da suka shaida wannan gyare-gyare da sauye-sauye. Kasancewar abin zai haɗar musu da biki, don haka komai ya zamana na musamman ake yin shi. Ta fannin jama'ar gidan ma haka ne, domin duk wanda ya kwana ya tashi a wannan gida abu ne mai sauƙi bayyanar farin cikinsa wa kowa. Abin ya haɗar musu wa daɗi kan daɗi in ji yara. Ga murnar kammala sabis ɗinsa ga kuma aurensa. Zinat iyayen rawar kai an zage sai gyare-gyare ake yi. Don duk wani gyaran da Ummi za ta yi da za ta sa a yi wa Fatima, Zinat ma sai ta ce a mata. Haka ake haɗe su a musu, sai dai ba kowanne ba. Kafin wani lokaci Fatima ta ɗau haske da sheƙi, wai a hakan ma ba a fara komai ba. Lallai Fatima. Ki ce idan aka fara kuma Fahad ɗin ma ba zai gane ki ba. Saukowa Fatima take yi daga step ɗin da zai sada ta da side ɗinsu da Ummi duka. Maƙale da waya a kunnenta ita da mutumin nata ne, yana sanar mata jirgin Bauchi zai biyo. Don ya yi missing ɗin flight na Jos ɗin na safe sai da yamma, shi kuma ba zai iya jira ba. Juyawa ta yi tana ƙwala wa Zinat kira akan ta zo su fita karɓo kek ɗin da suka sa a musu na tarbar Fahad ɗin. Juyowar da za ta yi ta ji ta bangaji mutum ba zato ba tsammani. A firgice ta ja da baya ganin wanda ta buge ɗin. Rashin ɗora ƙafarta da bata yi ba daidai akan step ɗin da ta yi niyyar takawa na baya ya sa ta tafi za ta faɗi. Cikin zafin nama Abid ya sa hannu ya taro ta sai ta afka masa jiki. Zinat da ke saukowa kasancewar ta ga abin da ya faru da gudu ta ƙaraso tana cewa, "Sannu Anty Fatina, fatan baki ji ciwo ba." Cikin farin cikin ta ya fi na ɗazu ta yi saurin raba jikinta da nashi wanda ya mutuwar tsaye, domin gaba ɗaya sai da ƙwaƙwalwarsu ta bar aiki na wani lokaci. Ita kuwa Anty Minat da take biye da shi dama a baya ji ta yi kamar ta kurma ihu, don haka cikin bala'i take cewa, "Munafukar banza, munafukar wofi, banda arnanci da karuwanci ki laɓe a jikin yayan wanda za ki aura. Ai daman da niyya kika yi hakan, shiryayyen shiri ne wannan daga gurinki, arniyar banza kawai. Wannan kalma taki Minat wallahi ba ta dace ba. Kamar kin yi kururuwa ne kin daɓa wa kanki wuƙa, domin irin ku ke ɓata musulunci." Ji ta yi an gigita ta da wani firgitaccen mari. Kallon kallo suka yi da mijin nata sannan ta nuna Fatima da yatsa ta ce, "Yanzu darling akan wannan arniyar ka mare ni?" Cikin zafin rai Abid ya nuna ta da yatsa ya ce, "Wallahi tallahi ki kiyaye ni Minat. Matuƙar ba ki iya da harshenki ba za ki sha mamaki na, don ba ki ga komai ba, marar hankali kawai wacce ba ta san ciwon kanta ba." Haurawa sama ya yi ɗakin Ummi ya bar su a gurin. Dariya Zinat ta yi irin na tura haushin nan ta kamo hannun Tima. Tana cewa, "Kwantar da hankalinki sweet anty na, kin san kare idan aka ga bai yi haushi ba, to wallahi mafi sauƙi a kai shi asibiti, ga shi Allah ya saka miki." Barin da suka yi dafe da kunci tana bin su da na mujiya. Minat, shi mutum dama matuƙar bai kama girman shi ya mutunta kanshi ba, to ɗan cikinsa ma sai ya wulaƙanta sa. Kiran wayar Fahad ne ya sake shigowa wayarta, sai a lokacin ta tuna da cewar waya suke yi. Da sallama ta masa cikin sanyin murya da mutuwar jiki. Ajiyar zuciya ya sauke, "My beauty, me yake faruwa ne?" "Babu komai." Ta ce masa, murmushi ya domin ya san ba za ta faɗa ba ne, amma duk abin da ya faru yana ji ta waya. "Ki yi haƙuri my beauty, komai na duniya mai wucewa ne. Duk inda Allah ya haɗa ka zama da mutane to sai ka yi haƙuri da su, wata rana sai labari, kin ji my beauty? Ki yi ta haƙuri, yanzu dai yi min addu'a za mu shiga jirgi, sai na isa Bauchin za ki ji ni. Kar ka sa wannan a ranka my shining star, ni ma ban sa shi a raina ba saboda haka rayuwa take. Allah ya tsare min kai, ya sa ka sauka lafiya. Amin my beauty, komai dai ya zo ƙarshe, na kusa na ɗauke beauty na daga tsammanin sauran maza. Yanzu fara faɗa min wane tanadin kike min ne? Wani irin murmushi ta yi mai matuƙar fusgar hankali sannan ta ce, "Na maka tanadin sabuwar rayuwa mai cike da abubuwa na musamman masu matuƙar ƙayatarwa, sai dai ka gani kawai." Wow my beauty, har kin sa na sa rai. To ki ɗan fara gutsura min wasu irin abubuwa ne waɗannan. Gaskiya na ƙi wayon, sai dai ka iso kawai. Tunda kin ce haka ya na iya, dole na haƙura sai mun iso ɗin. Bye, Allah ya sa ku iso lafiya. Bayan saukar Fahad a Bauchi, shatar mota ya ɗauka irin ƙananun na waɗanda ake cewa shiga da alwalarka. Domin ya ce ba zai jira a tura masa mota daga gida ba saboda gaggawar da yake yi ya ga Fatimarsa. Ba ɓata lokaci suka ɗau hanyar Jos daga Bauchin Yakubu.
Kasancewar Fahad ya saba da gudu a motarsa ya sa ya ga kamar ba tafiya direban yake yi ba. Cikin jin haushi ya ce, "Haba malam, wane irin tafiya ne wannan? Ni don Allah mu tafi idan tafiyar ka yi niyya. Idan kuma ba haka ba to ka sauke ni na nemi wani." Ai kuwa daman mai nema a duhu balle ya samu a haske. Ya lafiyar kura balle ta yi hauka. Wani irin mahaukacin gudu direban ya fara wanda ni Jital sai da na hantar cikina ya kaɗa, amma a gurin Fahad hakan ne daidai. Har jinjina ya yi wa direban, aiki sai mai shi. Cikin ƙanƙanin lokaci da bai wuce mintuna 40 ba sai ga su Fahad a kusa da Babale. Kishingiɗe yake a bayan motar yana ta zuba soyayya da Fatimarsa, yana cewa ta tanadar masa da abin da zai ci domin yunwa yake ji sosai. Ita ma tana tsokanarsa da cewa mai zuba soyayya irin haka ai baya jin yunwa balle ƙishin ruwa. Shi ya sa Ummi ta ce kar a maka abinci. Ka ci yawan kiran wayar da kake yi. Ƙyalƙyalewa ya yi da dariya ya ce, "Wato haka kuke cewa ko? To ai kun kusa ku huta. Idan aka ban matata ba wanda zai ga kira ma balle ya ce na dame shi ko? Yanzun saƙo kenan kake ban na faɗa wa Ummi ko? Rufa min asiri. Ka ji yarinya za ta ɗaure ni." Maganar da za ta yi ce ta koma sakamakon salatin da ta ji Fahad ɗin ya yi tare da jin wani gigitaccen ƙara. A firgice ta fara kiran sunan Fahad ɗin, "Fahad, Fahad," amma shiru kake ji wai malam ya ji shiruwa. Sai ma wayar da ta katse. A firgice ta fito daga ɗakinta tana kiran Ummi, jin kiran nata ba na lafiya ba ya sa Ummi fitowa a firgice ita ma. Zinat ma da ta fito daga wanka daga ita sai tawul ta fito saboda firgici. Cikin rawar murya ta fara ɓarin jiki. Ta sanar da Ummi abin da ya faru, salati Ummi ta rafka tana ta maimaitawa. Duk jikinta ɓari yake yi, ta ma rasa me za ta yi. Ita kuwa Fatima ganin Zinat tana kuka ya sa ita ma kukan ya kuɓuce mata. Masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.